Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan shirin namu mai suna Mu Shaƙata. Shiri ne da muke ɗebe muku kewa ta hanyar kawo muku daɗaɗɗen labarai masu saka nishaɗi, sannan kuma wani lokaci har da kuma ɗauke da darussa na rayuwa. Wanda ni Abba Effects nake gabatar muku tare da ɗan uwa kuma abokin aiki, wato Abdulmalik Muhammad Hamid, wanda aka fi sani da Maiga Effects.
Jama'a, assalamu alaikum.
To masha Allah, yau kam dai na ji ɗan uwa jikinsa a sanye ya shigo, don ban ga alama ma zai iya ko dariya ba ma. Au kuma.
Wato dai sai ka taɓa ni kenan.
Na zuga ka kenan.
Shiri ya nisa.
To ai shi kenan.
Ai yau dariyar da na zo da ita ma wani buhu iya can a waje. A wajen studio, banda wannan buhuhunan da kake gani a nan.
Eh, wato duk na dariya ne.
Duk na dariya
Za mu fasa su kuwa. Eh. Ka san fa akwai likitan wannan dandalin namu na Duniyar Hausa Novels da take cewa menene gurmi?
A'a.
Kuma kai ka ba da labari dai akan gurmi satin da ya gabata.
Ko ni ma dai a gurin labarin nan na ce muku masu saurare ban san menene gurmi ba, amma daga ƙarshe kowa zai iya fuskantar cewa shi gurmi ba wani abun a zo a gani ba ne.
A'a, to ai duk da haka dai ya kamata mutane su san menene shi, tunda wasu sun san shi wasu kuma ba su san shi ba. Labari kuma kai ka kawo shi.
Ni ma dai a labari na gan shi.
Au.
Gurmin. Ban taɓa ganin shi ido da ido ba.
Au, ka ce yanzu dai in ka gan shi ma ba za ka iya gane shi ba.
Ban san shi ba, ba zan iya gane shi ba. Ai sai mun nemo riƙaƙƙe a ɓangaren Hausa wanda zai zo ya fassara mana menene ake nufi da gurmi.
Ka san fa haka aka yi da wata.
Eh.
Ta ce menene masaƙa? Ita idan aka ƙyale ta a ganinta, tunda ita ba Bahaushiya ba, da ta ji ana masaƙa masaƙa masaƙa, ana zaton wuta a maƙera, sai aka ganta a masaƙa. To wai wallahi ita ta bayan masaƙa, bayan gida ne masaƙa.
Iko sai Allah.
Wallahi bayan gida shine masaƙa. Na ce ikon Allah sai kallo.
A'a.
Eh to.
Da gaskiyarta.
Eh to, da gaskiyar ta.
Eh to, tunda kaga bata sani ba, mamaki ita a ɓangaren su haka ake kiran bayan gida da masaƙa.
Masaƙa, to wane yare ne wannan? Masaƙa dai kowa ya san masaƙa ya san Hausa ce.
Kowa ne ya sani?
To kai me masaƙa ma? Tunda na ga ka zaƙi, me masaƙa?
A'a. To baka ji na ce kowa ne ya sani ba, ni ma ban sani ba.
Kowanne kenan. To ai shi kenan jama'a, kar mu cika ku da surutu. Insha Allah yanzu za mu kawo muku tsarabar da muke tafe da ita wannan satin. Malam Maiga, bismillah. Wannan satin ma kai za ka buɗe mana shi.
To, tsarabar mu ta farko dai a wannan shiri namu na yau akan wata gayyata da aka min zuwa gidan biki.
Eh. A'a, kai ɗin ma kenan.
A ni ɗin wane ne ni? Ai ka san mu in dai kulu wa sharabu ne, na daɗe ina gaya muku.
Baka ji me zan ce ba?
A kulu wa sharabu.
Na tausaya wa abincin da ke saboda na san dai abinci ya ga ta kanshi in dai ka je wajen nan.
In dai a kulu wa sharabu ne, ai mu ba a barin mu a baya.
To ya yi kyau, amma dai ba a yi hani'an ba ko?
Wannan sai ka ji ƙarshen labarin.
To shi kenan, ina ji. Dan da aka tashi mugunta ai komai aka kira ka kana gayyata ta, baka gayyace ni ba.
To wannan ɗin ka tsaya ka ji mana yanda aka yi.
A zaune nake.
Yawwa, to mu ci gaba da zama.
Nake. Muna jin ka.
Kuma ba saura in na gama bayarwa gaba ɗayan ku da kai da masu sauraro ku zagaya ku je ku dinga min dariya.
A mu zagaya ta ya Sai mun zagaya?
Ko a biyo ni a dinga tsokana ta.
Abin dariya in kai dole mi.
A zo a dinga tsokana ta.
A wa zai tsokane ka?
Aka gayyace ni gidan biki.
Na'am.
Na je gidan biki, muka rankaya muka tafi gurin da ake cewa gurin dina ko?
Eh.
Gurin cin abinci.
Wajen cin abinci.
Na'am.
Na'am.
Da muka tafi gurin cin abinci, muna zuwa sai muka tarar da ƙofofi guda biyu.
To fa.
Ɗaya an rubuta ango, dangin ango, ɗaya an rubuta dangin amarya.
To fa.
To, da shike
Ka san wata tambaya ce da ni da ka faɗa haka, amma kuma na fasa, ci gaba da.
In ma ka tambaya ba za ka samu amsar ba.
Shi ne na ce ai ci gaba, muna jin ka.
Na zo na shiga dangin ango. Domin dama ni a dangin ango aka gayyace ni.
Ok, gayyata aka yi ma a dangin ango. Ba dangin ango ba ne kai.
Eh, amma dangin angon ma ba asalin dangin angon ne suka gayyace ni ba.
Na'am.
Shi ma wanda ya gayyace ni gayyatarsa aka yi.
A'a, ɗan ƙawar ƙawar kishiyar ƙanwar.
Ɗorin ɗosano.
Eh.
Bayan na shiga dangin ango, shikenan sai na fara tafiya.
Na'am.
Ina tsaka da tafiya sai na zo sai na tarar da ƙofofi guda biyu.
A'a, banda waɗannan na farko.
Banda ƙofofin farko. Sai na tarar da wata ƙofa. Ita kuma an rubuta maza, ɗaya maza, ɗaya mata.
Yawwa, masha Allah.
To, da ke ni namiji ne, sai na shiga ƙofar maza.
Tabbas.
Da na shiga ta maza na buɗe na shiga, ina cikin tafiya can sai na ƙara ganin wasu ƙofofi guda biyu.
Ce ƙaton waje ne dai.
Ai wani babban guri ne aka gayyace ni.
Ah, masha Allah.
Tun da na shiga nake zubar da yawu a gurin nan saboda na kasa gane ma wai wannan wani irin guri ne.
Eh, ga ɗan ƙwalan ƙwalamaye ba?
Eh, Allah Allah.
Mai ƙwalama.
Iya kyan gurin ya isa ka kaji kawai duk inda ka ƙarasa gurin kuluwa sharabu ɗin na ai ba na wasa za a ci ba.
Tabbas, ina jin ka. Ai ni na fi son na je na ji ƙarshen labarin, na ji yadda aka yi.
Zan katse shi daga nan.
A'a. Ai haƙuri. Banda katsewa, ai haƙuri.
Sai na zo tarar da ƙofofi guda biyu. Ɗaya an rubuta wanda ya zo da gudunmawa. Ɗaya kuma an rubuta wanda bai zo da gudunmawa ba.
Eh, wanda ya zo hannu na dukan cinya kenan.
Eh, wanda ya zo hannun shi ba komai.
Hannu rabbana.
Famfam fa yau. Haka kuwa na zo hannuna ni famfam fa yau.
Siƙau.
Wai a nan na amfani da gaskiya ta ba ƙwange ba ba coge ba. Sai na ce to bari in shiga ƙofar wanda bai zo da gudunmawa ba.
Eh, a to. In ma ka shiga ta wanda ya zo da gudunmawa, in ba kanka za ka bayar ba, me za ka bayar?
A'a, ka sani sai in ɗan ɗauko ɗan abin da nake da shi ko fiye wata guda ɗaya na miƙa, ai gudunmawa ce.
To yana ina?
Na shiga can wannan in samu wani. In zo in ɗan miƙa musu.
Ka zo da gudunmawar ci.
Ko in ciro takalma na in bayar.
Eh, ka zo da gudunmawar ci dai.
A wai na yi amfani da gaskiya ta.
Na'am, mai gaskiya.
Sai na shiga ƙofar wanda bai zo da gudunmawa ba.
Na'am.
Ka san me ya faru?
A'a, sai ka faɗa. Ya za a yi mu sani? Ni da aka ƙi a ja ni mu tafi.
Da na tafi, na tafi tafiya ta yi tafiya.
Na'am.
Kawai sai na ganni a waje. An koro ni na fito daga ciki.
Wato dai ƙofar wanda bai zo da gudunmawa ba waje take sai ta mutum kenan.
Kawai ashe wai ƙofar nan da aka rubuta wanda bai zo da gudunmawa ba na sa kai. Na shiga ni zan nuna Ni mai gaskiya.
Kai mai gaskiya. Eh,
Na tafi na tafi ashe wai ƙofar fita ce gaba ɗaya an fitar da kai. Haka na zo na biyun babu ba kuluwa sharabu ba sake komawa ciki.
Ga gajiya.
Ga gajiya.
Ga kuɗin mota.
Eh, ga yawuna da ya gama tsinkewa a gari.
Ai wannan maganin ka kenan.
Kamar ya magani na?
Maganinka. Yi mana, ba a gayyace baka san kowa a biki ba. Shi ma wanda ya gayyace kan shi ma kuluwa shirabu ƙarshen ta da kun haɗa a ƙofar da ka fito.
A'a.
Maybe ma kun haɗin.
Ko ya riga ni fitowa ba? Ko na riga shi fitowa?
To ai shi kenan, Allah ya kyauta.
Yawwa.
Ai ni da ka faɗi wannan magana ka je ka kai ciki.
Wani bawan ce maganin mai kwaɗayi.
A'a yo kuma tun yaushe. Ko ban faɗa a fili ba, na faɗa a zuciya.
To shi kenan, tunda haka kace. Ina sauraron ka.
Wani bawan Allah ka tuna min ai shi kuma ka saya sunan shi?
A'a.
Tafi da cokalinka.
A'a.
Shi kawai sunansa kenan, tafi da cokalinka. Duk inda aka yi mutuwa yana nan da cokalinsa da maginsa da gishirinsa a aljihu. Shi kawai ba shi da aiki sai dai duk wani taron biki, taron mutuwa, taron suna, kawai yana nan da cokalinsa, kullum a nan yake ci ya ƙoshi.
Na'am.
Idan aka tashi, idan bikin talakawa ne ko kuma rasuwa ce ta talakawa, to dama ya yi sufayan magin shi da gishirinsa da komai, sai a ƙara abinci.
Na'am.
In kuma ta masu kuɗi ce, falillahil hamd, sai dai a zaro cokali, banza ta faɗi.
Ya banza ta faɗi.
Shi kuma aikinsa kenan. Da ana hira da bawan Allah ne ya ce ai duk sanda ya zagaya, ba taron biki, ba taron suna, ba taron mutuwa, shi dai baya tashi a rana bai ci ya ƙoshi ba.
Subhanallah.
Har garinsu yake bari ya taka zuwa wani waje.
Ka ce na sa gaba da gabanta.
Kawai. A gaba da gabanta akwai wanda ya fi ka.
A'a, ai ni kuma ba na yawon biki da suna.
Eh, amma kuma ai duk inda ka ji akwai kulu kana zuwa.
Muna zuwa dai.
A'a, kana zuwa.
Kai dan wannan karan Allah ya ce ka ba tare muka je ba. Kuma wannan ɗin wai ganin daɗi ne ne.
To Allah.
Isa wai na watsar da kai.
Kai ai kwa gashi nan an watso ka kai ma. Ina kai ka.
Eh.
To shi da aka tambaye shi, to kana ya tashi ka wayi gari baka samu inda ka je ka nemi abinci ka ci ba, ya ce ai shi baya rasawa. Idan ta ƙare ma maƙabarta yake zuwa cancakad ya zaman shi.
A'a.
Duk inda ya ga an kawo gawa sai ya bi tawagar kai gawa ya bi su.
Sai ya bi su.
Ya san za a samu abinci an koma gida.
An koma gida.
To shi haka rayuwarsa take.
To.
Kaga kuwa wannan ai a gaskiya ba hali ba ne mai kyau.
Na'am, rayuwarsa da ƙalubale.
Kawai. A da ƙalubale a rama take.
A sosai ma kuwa.
Ai kawai kana ƙato malam, ko dako ne ka je ka nema ka samu ka rufa a kanka asiri.
Wannan haka yake.
Shi ne zaman lafiya.
Wannan haka yake.
To masha Allah ‘yan uwa, kun ji tsarabar da Mega Effects ya kawo mana, wanda kuma shi ganau ne ba jiyau ba tunda a kansa ta faru. Ni kam dai sai dai na ce maganin mai kwaɗayi.
Ai na riga na ɗau darasi.
Ku ne dai ban san wane irin sharhi za ku yi a kansa ba ko me za ku ce mai.
To Malam Abba Effects.
Na'am.
Kai kuma yau wace tsaraba ka shigo mana da ita wannan gida?
A to ai tsaraba in dai ni ne kam sai an gudu da ita.
Ah lallai. Kaga dai na fasa buhu na ɗaya. Ko in ce guda 10. Dan na ga wasu da kansu suke fashewa.
Eh dama ka san an ce kowa ya hau motar kwaɗayi?
Kamar ya?
A ka ƙarasa mana, karin magana ne ai.
A'a to ai sai ka ƙarasa ni ma zan ga ana abin da kake nufi.
Shikenan, waske kawai.
To na waske.
Eh labarin da nake tafe da shi ne kuma wannan karan labarin wani ɗan birni ne da zai tura wa ɗan uwansa katin waya na 1,500. Sai aka samu matsala. Ya yi kuskuren lambar da zai aika. Ya aika wa wani mutumin ƙauye can katin.
A to Dama ɗan birni shi yake tura ɗan ƙauye kati?
A'a to ai.
Dai mu ma mutanen ƙauyen nan ne.
A'a to kuma dai. Kenan dan labari ya zo kuma sai na ƙi faɗan gaskiya?
Ina gaskiya a nan?
A'a yo gaskiya kai ma ka faɗi taka fa gaskiyar ko?
To shi kenan.
Yo wai ai kowa asalinsa ƙauye ne. Ai yau wannan labarin har gida sai ya ji.
Wai aka ce ƙauye garin sukari ce ni ma ba garinmu ba ne, kawo da aka
Kawo da aka. Ina kai ka. Shi kuma ɗan ƙauyen nan yana ganin kati.
Ya ga kawai an aiko mai da kati, bai san lamba ba, bai san komai ba. Da san banza kawai ya ɗau wayar shi yana ta murna ya loda kati.
Ya zaci tallafi ne.
To tallafi ba daga inda ya zo. Ai ko tallafi ne dai a ce daga waje kaza. Ko?
Sosai ma.
To yana ganin kati ya loda shi. Ana ta kira ko zai dawo da wannan katin, amma ya ƙi ya ɗaga ma wayar ma kan ma ya ji ma wani zance ko ai mai wa'azi ya ɗan sadu da dai ya risina. Ya ƙi ya ɗaga ƙiri-ƙiri. Ɗan birni dai da ya ji an ƙi ɗaga waya sai ya tura wa wannan mutumin saƙo kamar haka. Ya tura mai saƙo yana cewa dama ba wani abu ba ne, muna taya ka murna, yanzu ka zama memba a cikin ƙungiyarmu ta 'yan mafiya.
A'a. Daga sa kati?
Eh, daga sa kati. Wato ƙungiyar matsafa. Hakan ne ma ya sa muka turo ma da wannan katin. Ku 500 ne muka aika muku da wannan katin, ku aka zaɓa. Kuma duk wanda ya loda wannan katin alamar ya karɓi gayyatar mu kenan.
To.
Ai ɗan birni ya iya tsiya.
Wai yau labarin namu ya ƙare a san banza ne. Ah, yau ga kilu ta jabo.
A bugun kilu ta jabo. Ka ya aika mai da wannan kati ya ce kuma dama duk wanda ya loda katin nan hakan yana nuni da cewa ka amshi gayyatar mu. Don haka gobe-goben nan za mu zo mu ɗauke ku har gida mu fara yi muku training.
Ikon Allah.
Ai kuwa mutumin kaɗan ƙauye yana ganin haka sai sauri ya je ya siyo recharge card na 1,500 ɗin nan da ya loda, guda biyu ya je ya siyo ma na 3,000.
Kai da ake bin ka 1,500?
A'a, na 3,000 ya je ya siyo. Ba shiri ya ɗau lambar nan da aka aiko mai da katin nan ya tura masa, sannan ya bi shi da saƙo shi ma. Ya ce, ya ƙara da cewa wallahi dama ba sakawa na yi ba. Ga wani nan ma na turo muku banda naku, ga wani nan ku ƙara ku tura wani. Ai wani katin daban banda nasu na 1,500 ya daɗa musu da wani na 1,500 ɗin waya aika wani shi kaga baya so.
Gaskiya wannan mutumin ƙauye shi ya ga ta kanshi.
A ya ga ta kanshi.
Ga bai mora ba, ga kuma asara da ya
asara goma Ai kamar wancan mai tsintuwar kuɗin ne shi ma na wanda muka bayar a Ina Mafita.
ƙara hawa kansa.
Shi ma kaga ya asara 10 da 20.
Gaskiya ne wannan.
Ka tsinci kuɗi wanda ka san kai ba naka bane. Akai akai ka bada kuɗin na har ta kai gaban alƙali. Kowa ya san kai ka tsinta, amma ka ce kai ina, kai fa baka san zance ba.
Wannan haka yake.
Alƙali ko ya gaji ya yanke wa mutum shekara 10. Sai da ya yi shekara 9 da wata 11 da sati 2 Yana gidan yari yana fama akan kuɗin nan.
yana fama.
Saura sati 2 ya fito fa. Kawai budurwan nan ta je ta tattaro kuɗin nan ta kai wa 'yan sanda, wai ta gaji. A sako mata mijinta.
Wannan kuma ai ba laifinsa ba ne.
To laifin waye?
Laifinta ne.
A to laifinta. Ai shi laifinsa tun farko, ai shi yasa ba za ka taɓa jin an ce gaskiyan mutum ta ƙare ba.
Gaskiya ne.
Sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare, gaskiya ba ta ƙare.
To shi ma dai wannan mutumin ƙauye ƙaryarsa ta ƙare.
Ta ƙare.
Wanda har asara ta zo ta haushi bayan Bayan kuɗaɗen da ya zo shi ya ci.
Kai kuma mafiya wasa ce. Ƙungiyar matsafa fa a ce kuma dama duk wanda ya loda kaga ya amshi katin gayyata.
A ya amshi katin gayyata.
To kaji dai.
Musamman ma da ya ji an ce yana cikin mutum 500 ɗin da aka gayyata.
Gobe ma za a zo a ɗauke shi a gida. Training yankan kai ko ai ba wasa.
Gaskiya ne. Ka Da ke yau labaran namu, kamar yadda na faɗa na ce yau labaran namu kusan duk a tsan banza suka ƙare.
To fa. Ka daɗa yin wani abu kenan ko?
A'a, wannan ba ni ba ne. Wannan wani mai dabara ne. Sai dai shi kuma tashi wannan shi tashi ya mora.
A ya mora.
Ya mora ba ya bai mora ba.
Eh, dabara ta kai mai.
Dabara ta kai masa. Kamar wani Bahaushe ne ɗan arewa. Ka san an ce Hausawa da bala'in wayo.
Eh, gaskiya kam.
Irin ya je kudu haka yana rayuwa, ya daɗe a kudu yana rayuwa sosai, ya irin sabawa da Inyamurai haka. Sun zama 'yan uwa dai, kamar 'yan uwa da abokan arziki. Ana ta dai rayuwa An zama ɗaya.
zama ɗaya.
Sai aka zo aka yi mutuwa. Baba ɗaya daga cikin abokanansa sai ta mutu.
Eh, Inyamuran kenan.
Bayan ta mutu, ka san su wanda mutanen da suke ba musulmai ba, musamman mu 'yan nan yankinmu na Najeriya, 'yan kudanci.
Kudanci tabbas.
Za ka ga gawa sai an zo an yi mata biki, an tara mata kuɗaɗe da doya da har da taɓarya. Wai ake sa mata a cikin akwati, a ce wai an ce a lahira akwai wani walakili. Wai in ya kawo duka ke ma ki kare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fa. Abin nasu na yi ne kenan.
Ya je wannan guri ya tarar ana ta zuba kuɗaɗe a cikin akwatin gawa. Ana ta zuba kuɗaɗe a cikin akwatin gawa, masu gudunmawa na 100,000, miliyan 1, wane ne, wane ne.
La ilaha. Har kayan abinci ba an ce zuba suke.
Eh, har kayan abinci da manja Da man gyaɗa da risho da guziri da komai za a tafi.
kaga kuwa. Da guziri za a tafi kenan. Gaskiya ne.
Bawan Allah nan ya tsaya ya kalla, ya kalla, ya kalla, abu ya dinga bashi mamaki, ya ce to yanzu duk wannan kuɗaɗen ana gani za a zo za a yi asarar su.
A yi asara tabbas, haka ne.
Kawai sai ya ce shi yana da gudunmawar da zai bayar, amma ba kuɗi ne da shi a hannu ba. Bari zai rubuta musu cek. Sai ya rubuta cek ɗin. Sai ya saka mata a cikin akwati.
Na gode.
Sai ya kwashe cash ɗin.
Eh, ya kwashe kuɗaɗen.
Eh, ya kwashe kuɗaɗen da aka zuba, muraran kuɗaɗen na gaske.
Eh, aka zuba a gawa.
Shi ya rubuta cek. Eh. Sai ya ajiye mata. Da ya ajiye mata sai ya ce tunda an ce doguwar tafiya za ta yi. Ka san hanya ba a rabu da 'yan fashi. Gara su tafi ba kuɗaɗe.
Eh, in ta je can.
Ta je can ta cire, ga cek na.
Ta cire a banki.
Iya ba da cek. Shi bari ya sa mata asusun shi in ta je ta cire.
Gaskiya dai wannan Bahaushe akwai wayo, kuma ka san murna za su yi ta yi fa.
A sosai ma ya.
Da maƙudan kuɗi na san ya rubuta wasu wanda suka fi wanda ya ɗauka.
Maƙudan kuɗaɗe ya ƙara mata.
To Allah ya kyauta, dama duk abin da aka ce ba musulunci a ciki to za ka ga shirme da kwaɓa ta yi yawa. Ubangiji Allah ya ƙara ɗora mu akan hanyarsa madaidaiciya.
Amin, amin.
To masha Allah, kun ji dai yadda ta kaya da wannan Bahaushe mai wayo. Dan kuwa mai wayo za a ce. To ɗan uwa mai ga dama fa na ga kana da abokai ƙabilu da yawa.
To ai ba ni na aikata ba wannan.
Eh, ai
Dan ka ji na farko abin da ya faru a kaina, wannan na biyu ai ba ni na aikata ba.
Ai na ga kana da ƴan uwa ne ƙabilu sosai Inyamuran nan.
Ina wannan abokin naka da yake zuwa?
A Bulus ai.
A Edinin San ɗin fa.
Ai wannan iya gaisawa ne kawai.
Da su Cikudi, su Cinoso.
Yawwa, ni na san za ka yi ta faɗan sunayen abokanka. To duk inda dai aka yi wa ɗaya rasuwa, ya kamata dai ka gayyace ni dai, tunda na san dai za ka je wajen bikin binnewa ko?
A kai in ka gwada fa jikin taƙwara zai iya yin la'asar.
A kamar ya. Eh, to kuma haka ne, ka san an ce dama in wani ya yi rawa wani duka zai ci.
An ba shi kuɗi To kai.
A to baki na alaikum, baki na ƙanin ƙafata.
Gara din mai shiru.
Na fasa zuwa, ka je kai kaɗai.
A ni ma ba zuwa nake yi ba.
To masha Allah, ka san labarinmu na ƙarshe a wannan karan labari ne amma kuma ba na dariya ba. Labari ne wanda yake ɗauke da darussa a ciki na rayuwa ko?
Na'am.
Dama kuma ka san an ce taɓa kiɗi, Taɓa karatu, to an taɓa kiɗin.
taɓa karatu. Ai ba mu buga ganga ba.
A'a yo, sai da ganga ake kiɗi?
To ai kiɗi ka ce.
Eh to sai a nuna mana Sai a nuna mana ƙofar fita ai ko?
An taɓa dariyar dai.
Ƙofar waɗanda ba su kawo gudunmawa ba.
Yau dai na kwance kaina zani a kasuwa. Na yi shuka a idon makwarwa.
To ai mu dai nan ba za a nuna mana ƙofa ba tunda mun ba da tsarabin da muke tare da su.
To haka ne.
Labarinmu na ƙarshe labari ne mai taken alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Ka san duk wani abu mai danƙo in ya faɗi ƙasa sai ya kwaso ƙasa kuwa.
Ai Na'am, wannan haka yake.
To ka gani. To labarin da ya fara da cewa wata rana wani yaro ƙarami ɗan talakawa yana tallan kayayyakin sayarwa gida-gida domin ya samu ya biya kuɗin makarantarsa. Yana cikin tallan ne sai yunwa ta cin masa, gashi kuma saura kaɗan kayan ya ƙare. Sai kawai ya yanke shawarar cewa duk gidan da ya je talla na gaba zai sanar musu cewa shi fa yunwa yake ji, su taimaka mishi da abin da zai sa a cikinsa.
Ka ji ɗan gari.
Kai ya tsaya kansa ya kulle ba?
Baka ji almajirai suna cewa iya yunwa
ba ta da shi. Ba ta da shi. Aka ce da rubutu ko? Gwanda kwaɗon rogo. Kaga rubutu dai ba ya sa ka ji ƙoshi ba, amma kwaɗon rogo tuntuni za ka ci ka ƙoshi. To haka dai, sai yanke shawarar cewa duk gidan da ya je talle na gaba zai sanar musu cewa shi fa yunwa yake ji, su taimaka mishi da abin da zai sa a cikin shi. Amma duk da shawarar da ya yanke, da ya isa wani gida sai ya kasa faɗawa matar gidan cewa shi fa yunwa yake ji. Yana ƙwanƙwasa ƙofar wani gidan sai wata kyakkyawar mata ta buɗe. Maimakon ya sanar mata cewa yana jin yunwa sai ya ce, "Ranki shi daɗe, a taimaka mini da ruwan sha mana." Matar nan tana ganin yaron nan sai ta gane alamar fa ba ƙishirwa ne yake damun shi ba, yunwa ce take damun shi. Ai kuwa haka ta yi, tana shiga cikin gida sai ta shiga ta ɗebo mai madara cikin wani ƙaton kofi. Yaron nan ya karɓa ya kwankwaɗe duka. Da ya gama sai ya ce, "Ranki shi daɗe, nawa ne kuɗin madaran nan taki da kika kawo min?" Sai matar ta ce, "A'a, ai kyautatawa ce na yi maka, ba sai ka biya ni komai ba. Domin tun ina ƙarama mahaifiyata take sanar da ni cewa kada ki wa wani alheri ki tsammaci lada daga gare shi." Wato don ka yi wa wani alheri,
Kar ka tsammaci wani sakamako
kai ta tunanin shi ma zai ma wani abu.
Kamar biki dai da mata suke yi ko?
Yawwa.
Cin tuwon kishiya. Ramako ne.
Ramako ne tabbas. Haka ne, domin mahaifiyar tata tana gaya mata cewa kada ki wa wani alheri sannan ki tsammaci lada daga gare shi, domin alheri danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza.
Wannan haka yake.
Sai yaron ne ya ce da ita, "Na yi matuƙar godiya gare ki, Allah ta'ala ya saka maki da alkhairi." Yaron nan yana barin gidan sai ya ji ƙarfin jikin shi da na imanin shi duk sun ƙaru sakamakon maganar nan da matar nan ta gaya mai. Domin ya gane cewa lallai ya kamata shi ma ya zamto mai kyautata wa mutane ba tare da neman wani abu daga gare su ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Bayan shekaru da dama sai wannan matar ta kamu da wata matsananciyar rashin lafiya. Duk likitocin da suke cikin garin nasu sun yi iya ƙoƙarinsu wajen jinyarta, amma abin ya ci tura. Daga ƙarshe dai suka tura ta babban birnin jihar domin ganin wasu manyan likitoci.
Daga ƙarshe dai aka kira wani babban likita mai suna Dr. Ammar domin duba lamarin. A lokacin da ya ji sunan garin da ta fito, sai ya ji sunan garin da matar ta fito ya dawo mai. Wannan alheri da ta yi mai.
Ya sa bai manta sunan garin ma da take ba.
ya sa bai Garin ma bai manta ba, yana jin wani abu a jikin shi in ya ji garin. Ai kuwa nan take maza maza ya nufi ɗakin da aka kwantar da matar. Yana zuwa kuwa daga kallo ɗaya sai ya gane ta. Daga nan sai ya yi maza ya dawo nan consultation ake cewa ko menene room, domin ya ga ya yi iya ƙoƙarinsa wajen jinyarta ko da Allah Ta'ala zai ba ta lafiya. Daga wannan rana kuwa sai ya fara ba ta kulawa na musamman. Bayan ya yi fama sosai wajen jinyarta, daga ƙarshe dai ya yi nasara domin Allah Ta'ala ya ba ta lafiya. Dr. Ammar sai ya buƙaci business office na asibitin suka kawo mai duka wannan bill ɗin abin da matar ta ci, da kuɗin maganin, da kuɗin jinyar, da kuɗin gado, da menene da menene. Tun daga ranar da aka kawo ta asibitin. Aka kawo mai bill ɗin ya gama dubawa, daga ƙarshe sai ya ɗauki biro ya rubutu a ƙasan bill ɗin nata. Sannan ya sa aka kai wa matar ɗakin da take kwance. Matar nan ta ji tsoro sosai ta buɗe bill domin ta san zai yi wuya har ƙarshen rayuwarta ma ta iya biyan kuɗin jinyar da aka yi mata.
Allah sarki.
Wallahi ka ji abin tausayi. Daga ƙarshe dai sai ta buɗe bill ɗin, tana buɗewa sai wani rubutu da ke ƙasan bill ɗin ya ja hankalinta. Tana dubawa kuwa sai ta ga an rubuta, "Kin biya kuɗin jinyarki da kofin madara guda ɗaya shekaru da dama da suka shuɗe."
Allah sarki.
Abin da ta gani kenan a rubuce, ƙarshenta ita ba za ma ta iya tunawa.
Ba za ta iya tunawa.
Amma shi ka ga bai manta da wannan alheri da ta yi mai ba.
Wannan haka yake.
Kuma ya saka mata ita ma da abin da ta yi.
Gaskiya ne.
Shi ne dama abin da ake cewa alheri danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza.
Wannan haka yake.
Kaga shi ba ma ita ba, ko ya ya ji sunan garin ma tuna abin nan da ta yi mai take.
Na'am, shi
Kaga ko da ba ita ba ce, zai iya yin alfarma ko da wani ne ya fito daga garin ya mai haka.
Wannan haka yake, shi yasa kar ka raina ɗan abin da kake da shi wanda za ka ga wai za ka ba mutum ka ce ai wannan abin da zan ba shi ya yi kaɗan.
A ina. A'a.
Ba zan ba shi ba.
Alheri baya yin kaɗan ko yaya ne.
Wannan haka yake, in dai ka bayar da zuciya ɗaya kuma sannan tsakaninka da Ubangiji, in Allah ya yarda Allah zai baka sakamako.
To, za ka ga sakamako. Kuma shi yasa ba a son wulaƙanta mutane.
Na'am.
Insha Allah a shiri na gaba za mu kawo muku labarin shi kuma wanda yake wulaƙanta mutane.
Na'am.
Da irin kuma abin da ya gani, abin da ya shuke ko ya girbe, Eh, dole ne.
Da sakamakonsa. Wannan haka yake.
To duka duka dai ‘yan uwa, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Mu Shaƙata, da fatan kuma kun shaƙata. Muna kawo muku shi ne a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada ku manta dai da yi mana comment. Mun gode. Ɗan uwa, a yi wa masu sauraro sallama ko?
To masu sauraron mu, bisalam, sai mun haɗu a sati na gaba.
Na'am. Nan gaba dai ya kamata shawara guda ɗaya da zan baka, ban sani ba ko ‘yan uwa za su daɗa ma da wata. Ya kamata dai duk inda aka gayyace ka, biki ne ko suna ne, ka ɗan dinga ɗaukan mu gudunmawa.
Na'am.
Saboda kai dai ka ga darasi.
Ai ba ni da ta cewa saboda kai ɗin ma Allah ne ba tare da kai za mu je ba.
To bisalam ‘yan uwa, mu kwana lafiya.